أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan lokaci, kullum bismihi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta fita jiya kan cewar akwai karatu yau da za mu gabatar tare da Maulana Sheikh Mustapha Usman Malik Sokoto, wanda alhamdulillah kuma mutane da suka daɗe suna bibiyan mu a wannan page mai albarka sun sani ba baƙo ba ne a wannan page. Mun daɗe muna gabatar da da shi a wannan page mai albarka, wanda mun sa daban-daban, mafi akasari kuma irin wata ƙadiyya ta taso, mukan zo da Maulana mu tattauna domin mu samu wato ainihin maslaha mu tattauna. Alhamdulillah, yau kamar yadda kun ji topic tun Asabar, za mu tattauna ne akan illar wahabiyya da wahabiyanci wanda suka zo suka kwanta, wanda yanzu yake damun al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala shine malam zai tattauna a kai a daidai wannan lokacin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da mun sa tun ƙarfe 4 za mu yi, amma mun samu wato matsala na lokaci, wanda wasu abubuwa da suka ɗan gitta har yanzu kusan ƙarfe 5 ake magana. To muna roƙon ƴan uwa a yi mana afuwa sakamakon time da muka sa muka saɓa lokaci. Muna roƙon ƴan uwa a gafarce mu, mana afuwa. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu za mu ba da malam abun magana insha Allahu domin ya isar mana da abubuwan da ya tattaro insha Allah Tabaraka wa ta'ala. So Maulana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. ‘Yan uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkamu da wannan lokaci da wannan rana mai albarka, wanda wannan shafi na ɗan uwa Sayyidi Bashir ba baƙon shafi ba ne gare mu, wanda shekaru masu yawa muna gabatar da program a wannan shafi mai albarka, wanda akwai littafan da muke yi, akwai littafin da muke karatu a shekarun baya wanda mun fara karatunsa na Awasim na Khalifa Abubakar Maɓatai, da kuma littafin da muka sa kwanan baya wanda ina da gani darasi biyu a cikinsa shine Annajul Hamid. Yanayi na uzurori da yanayi na ayyuka da yanayi na karatu yasa ana samun fatara, ba a samun gabatar da karatu, amma insha Allah ta'ala akwai tsarukan da muke so mu fara idan Allah ta'ala ya ara muna tsawon rai, wanda za mu ci gaba da gabatar da program ɗin insha Allah ta'ala, ko bayan mun isa Maghrib ne, da yake muna shirye-shirye tafiya Maghrib zuwa Morocco insha Allah ta'ala, amma a can ma akwai shirye-shiryen da muke so mu fara, wanda za mu fara karatu duk mako bayan mako a wannan shafi mai albarka. Ɗan uwa, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa topic ɗinmu shine wato illar wahabiyya da wahabiyanci. Ɗan uwa, illar wahabiyya da wahabiyanci abu ne sananne, wanda koyaushe wato muna yawan faɗa, muna yawan kiran ‘yan uwa, muna jan hankali ‘yan uwa cewa su nabbaha, su falka. Waɗannan wahabiya ɓarayin imani ne. Muna yawan faɗa har manzon Allah sallama yayi wafati ba waɗansu sunan jama'a da ake kira da Ahlus sunna wal jama'a, babu su. To yau mutum zai ci ya ƙoshi kawai ya hau minbari ya sama kansa Ahlus sunna. Ka ji wannan taskiyatun nafsi, ka kira kanka da Ahlus sunna, Ka kafirta wanda ya saba ma, ka arnantar da wanda ya saba ma, ka kira wanda ya saba ma dan bid'a, alhali kai ma dan bid'a kake, kai karan kanka dan bid'a kake. Wanda za mu karanta littafi yanzu insha Allah ta'ala daga cikin bid'a mafi muni wanda suke aikatawa, mu da suke kira yan bid'a yan bid'a. Zan karanta littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a a cikin littafin babban malami Sheikh Usman ibn Fodio. Littafin da suke kiran nasu ne na littafin su ne na sunna, yana raya sunna, yana rushe bid'a. To za mu karanta a cikin littafin mu ji babbar bid'an da suke yi, wanda idan muka karanta wurin, duk wanda ke saurare da wanda zai bibiye mu ya san cewa wannan bid'ar su ce kuma aikin su ne, wannan shine da'awar su, karantarwar su. Ɗan uwa, Wahabiya ta sami al'ummar manzan Allah suna cikin kwanciyar hankali. Ta sami manzan Allah kansu haɗe yake, al'ummar manzan Allah kansu yana haɗe guri ɗaya. Ta sami al'ummar manzan Allah suna mu'amala da junansu, suna son junansu, suna wato hulɗa da junansu, suna bin junansu sallah, suna cin yankan junansu. Wahabiyya ta bayyana, ta kafirta, ta farraka al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yana faɗa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wahabiyya ta zo ta roshe wannan ayar, ta ɗauke nata cewa duk wanda ke tare da su su ne ke kan tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya tare da su mushriki ne, arne ne, kafiri ne. Shine da'awar su. Da suna zagin waliyan Allah, wanda tun suna zagin waliyan Allah muna kau da kai, wanda duk duniya kowa ya san cewa mutanen nan su ne suka fara kafurta bayin Allah. Na ga wani kinin na Kabiru Gombe da yake cewa ba za su lamunce ba yara 'yan ƙanana su fito su kafe kyamara suna zagin malamai.
Jazakallahu khairan.
Alhali Kabiru Gombe inda yana da kunya ba zai faɗi wannan maganar. Wanda me ya mayar da shi shehi? Zagin Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine mayar da shi shehi. Bai da aiki, alaramma kai shi wuta, kai shi bakin boda, haka suke, shine da'awansu. To yau Kabiru Gombe ne zai buɗe baki ya ce wai ba za su yarda ba ana zagin malamai. To wannan shine da'awansu. Ɗan uwa, Wahabiya sun fara da zagin waliyan Allah da kore karamomi. Idan aka faɗi karamar waliyi su ce ƙarya ne, shirka ne. To bayan na yi ɗauraya zan kawo littafin su al'udu durriya, gashi mu ji inda suka jingina ma Ibnu Taymiyya karamomi. Sun kore karamomin waliyan Allah, su Shehu Ahmad Tijjani, su Sidi Abdul Qadir Jilani, su Sheikh Ibrahim, su Sheikh Dan Fodiyo, bayin Allah, waliyan Allah sun kore karamomin su, amma sun ce dan Taymiyya na da karama, yana cikin littafin su. Zan karanta. Ɗan uwa, mutanen nan sun fara zagin waliyan Allah. Yanzu ba waliyan Allah suke zagi ba, sun faɗo akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa da aiki face karantar da al'umma reni da intikasi da tawaya a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda illa mafi muni shine kafurta iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi rubuce-rubuce, suna koyarwa al'umma, suna karantar da al'umma iyayen manzan Allah na wuta. Menene hujjar su? Hadisin Muslim. Hadisi, wato hadisin Muslim, hadisin da ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 203, da wani tambaye manzan Allah daga babansa. Manzan Allah sallama, kamar yadda aka faɗa a ruwayan cewa bayan ya juya ya tafi, manzan Allah kira shi, manzan Allah ce masa inna abi abaka fin nari. Wanda duk duniya ba wanda ya isa ya kawo malamin da ya rubuta cewa iyayen manzan Allah Sayyidina Abdullahi da Sayyidina wato Aminatu su manzan Allah ke nufi, duk duniya babu. Amma suka ce lallai iyayen Allah suna wuta. Me suka yi? Ba abun da suka yi. Wanda tarihi ya tabbatar da cewa suna cikin ahlul fatara. Zan karanta tafsiri yanzu gashi a Ibnu Kasirin. Tafsirin Ibnu Kasirin, wane ne Ibnu Kasirin? Babban malamin izala ne. Zan karanta wato inda ya fassara wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula a suratul Isra'i aya ta 14. Karshen ayar da Allah ke cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah ce ba ma wa kowa azaba, ba ma wa ɗaya daga cikin mutane azaba sai mun aiko masa manzo. Iyayen manzan Allah sallama Ko da aka aiko manzon Allah sun yi wafati. Me suka yi? Babu. Mutanen da sun kafirta su. To hadisin ko ya inganta da ke cikin Muslim, hadisin ne ya ci karo da Alƙur'ani. In dai wannan shine da'awan masu suka ƴan Qur'aniyun masu kore hadisan manzon Allah, in dai wannan shine da'awan su, so mun yarda da wannan da'awar tasu 100%. 100% in dai wannan hadisin ne. Saboda haka iyayen manzon Allah ba abin da suka yi. To izala sun kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce suna wuta, sun ce arna ne. Iyazan billahi. Bayan wannan ƴan uwa suka fito suna kafirta duk wanda ya yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wani bidiyo na Albani Zaria wanda zan saka yanzu. Na so in tura masa Yadi Bashir ci, amma ya ce abin kamar ba zai yi ba. Amma idan na saka kila daga nan za a ji. Gashi. Gashi.
Ke zo ce dan darajar manzon Allah ka bani kaza. Cika bakinka na banza ne arne, bid'a ce. Wallahi bid'a ce. Dole ne a tsarkake bakunan mutane. Za su yi mana sharri su ce ba mu ƙaunar manzon Allah, sun daɗe ba su faɗa ba. Yome ba su faɗa ba. Ko kun fahimta jama'a? Sun daɗe ba su faɗa ba. Dole a faɗa mutane gaskiya. Wannan tawassuli da kuka sani yana daga cikin ɓangarori mafi girma na tauhidi. Barna ta faru ciki, kurakurai sun faru ciki. Mutum ya zo ce dan darajar manzon Allah ka bani kaza. Cika bakinka na banza ne arne, bid'a ce. Wallahi bid'a ce. Dole ne a tsarkake bakunan mutane. Za su yi mana sharri su ce ba mu ƙaunar manzon Allah, sun daɗe.
Ɗan uwa kun ji wannan. Bari in ƙarasawa da Allah ƙara sauraro.
Mutum ya zo ce dan darajar manzon Allah ka bani kaza. Cika bakinka na banza ne arne, bid'a ce. Wallahi bid'a ce.
Wato kun ji Albani Zaria. Wai mutum ya ce don darajar manzan Allah ka yi min kaza, ya ce cika bakinka na banza ne arne. Cika bakinka na banza ne arne. Wato ka ce don darajar manzan Allah ka yi mun kaza kai arne ne. Shine fahimtar Wahabiya, shine fahimtar salafiyan nan. Shine da'awar su.
Amma kuma Maulana a gaban bidiyon zaka ji akwai, ina da in bidiyon yana da tsayi, zaka ji yana cewa amma zaka iya yanka kaza ka ce Allah dan jinin kazan nan da na zubar Allah ka mun kaza, amma ba za ka iya cewa wai dan annabi Allah ka yi mun kaza ba.
Wato Malam Bashir, waɗannan mutanen ba ƙaramin fitina ba ne a addinin musulunci. Yanzu shi ka ji wannan da'awarsu, duk wanda ya ce don darajar manzan Allah arne ne. Shi ne da'awarsu. Duk wanda ya ce don darajar manzan Allah arne ne. Shi ne da'awarsu.
Ƙwarai da gaske.
Alhali zan karanta hadisin tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ibnu Kasirin ya kawo hadisin a Albidaya wan Nihaya, a littafin sa mai suna Albidaya wan Nihaya, wanda zan karanta yanzu insha Allah ta'ala, mu ji wato maganganun malamai akai da kuma shin tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi arnanci ne, kafirci ne, ko kuma a'a wato addini ya tabbatar da wannan. Ga hadisi na karanta insha Allah ta'ala, wanda zan takaita a taƙaice, da yake abubuwan suna da yawa, bana so zaman namu ya wuce minti 30, 20 zuwa 30 haka insha Allah. Ga hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wanda Imam Nasa'i ya rawaito hadisin, Imam Tirmidhi ya inganta shi. Imam Nasa'i ya rawaito hadisin, Imam Tirmidhi ya inganta hadisin. Yake cewa anna rajulan dariran atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum mai raunin gani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ud'u Allah li an yu'afiyani, ya ce ya rasulullahi ka roƙa mu Allah ya warkar da ni. Mutum ne mai raunin gani wanda baya gani, mai makabta, mai cutan makabta, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi ud'u Allah li an yu'afiyani, ka roƙa min Allah ya warkar da ni. Fa qala manzon Allah ya ce masa in shi'ita da'autu wa in shi'ita sabarta wa huwa khairul laka. Manzon Allah ce idan ka so zai ma addu'a, idan kuma ka so ka yi haƙuri shine yafi zama alkhairi gare ka. Domin shi makaho duk wanda Allah ya ɗauki ganinsa sakamakonsa ɗaya ne shi aljanna. Manzon ce masa ya ba shi zaɓi, idan yana so ya masa addu'a, idan kuma yana so ya yi haƙuri shi ya fi zama alkhairi gare sa. Ƙala ya ce fad'u, Ya Rasulullahi, ina son alkhairi, amma ka roƙa min Allah ya warkar da ni. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, shi makaho yake cewa manzo Allah, laysa li qa'idun, ya Rasulullahi, banda wanda zai jani, banda majayi. Wa qad shaqqa alayya, kuma wannan ciwo yayi tsanani akan ya Rasulullahi. Da ya faɗi wannan, fa amarahu an yatawadda'a, manzo Allah ya umarce sa ya je ya aralla, fa yuhsina wudu'ahu, ya kyautata arallansa, wa yad'u bi hadhihi du'a, bi hadha du'a'i, yayi wannan addu'a. Manzo Allah ce wannan addu'a bayan yayi aralla ya ce, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyur rahmati ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi fi qada'i hajati litaqdiya li, Allahumma shaffi'uhu fiyya. Yana wannan addu'ar, faqama wa qad absara, ya tashi, wato yana tashi wa qad absara, ya warke daga wannan ciwon, idanunsa suka dawo suna gani lafiya kalau kamar ma bai taba ciwon ido ba. Yana wannan addu'ar, wanda addu'an tawassuli ta da manzon Allah sallama, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu, Allah ina roƙonka, ina fuskanta, ina kamun kafa bi nabiyika, da annabinka. Bayan ma wannan annabi ya ce kuma ya ambaci sunansa, ya ce ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi fi qada'i hajati, ina fuskanta da kai zuwa ga Ubangiji na, wato ina kamun kafa da kai zuwa ga Ubangiji, shine wato a biya min buƙata na, shine wannan cutar nawa a warkar da ni. Yana wannan addu'ar ya tashi kamar bai taɓa yin ciwon ido ba. Wannan hadisin Imamul Hakim ya ce hadisin ya inganta, isnadin sa ingantacce ne. Imamu Zahabi, Zahabi ba su bi ba ne, an san wane ne Zahabi. Imamu Zahabi shi ma ya ce hadisin sahihi ne, ya inganta. Wa qala Imamu Shawkani, Imamu Shawkani ya ce haisu qala ma nasau, ya ce wa fi hadal hadith, Imamu Shawkani ya ce a cikin wannan hadisi dalilun ala jawazi tawassuli, dalili ne da hujja mai nuni akan halaccin yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila Allah, zuwa ga Allah azza wa jalla, ma'a tiqadi anna al-fa'ila huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Shawkani ya ce wannan hadisi dalili ne da hujja ne mai nuni akan halaccin tawassuli da manzon Allah sallama tare da itiqadin Allah shine mai yi, anna Allah huwa al-fa'il. Wannan hadisin gashi a Imam Nasa'i ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya inganta shi, Imam Al-Hakim ya inganta hadisin, kuma Ibn Kasir ya kawo hadisin a littafin Al-Bidaya wan Nihaya. Ɗan uwa, wannan hadisin ba a san da shi ba kwata-kwata sai zamanin wato Usman ibn Hunayfin. Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu da ake cewa Usman ibn Hunayfin. Wata rana wato wani mutum ya zo yana da buƙata zuwa ga Amirul Muminin, shine Sayyidina Usman Ibn Affan, shine Amirul Muminin, shine khalifa. Yana so ya gansa ya biya bukatansa, yana so ya gansa ya biya masa bukatansa. Yayi ya gansa bai samu ganinsa ba. Sai ya gamu da sahabin na manzon Allah Usman ibn Hunayfin. Da ya gamu da shi ya roƙe sa ya yi masa hanya yadda zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda zai gana da Sayyidina Usman Ibn Affan. Usman ibn Hunayfin yayi irshadin sa akan wannan, ya ce ya je yayi aralla, yayi wannan addu'ar. Yana yi wannan addu'ar sai ga mai gadi Sayyidina Usman na neman sa, ina wannan da yake da buƙata zuwa ga Amirul Mu'minin, ya fito yana neman sa, ya zo yana so ya gana da shi. Bayan ya fito ya yi wa Sayyidina Usman ibn Hunayfin godiya akan ya sa ya kula sa, ya yi masa jagora zuwa gare sa, ya ce to wallahi shi ma ga abin da ya faru wata rana a gabansa, wani makaho mai raunin gani ya zo gurin manzon Allah, manzon Allah ya bashi wannan addu'ar, ya je ya yi ta ya warke, don shi ma ya bashi ya je ya gwada, yana yin ta bukatansa ta biya. To da aka zo Ibn Taymiyyah shine wanda ya fara raba tawassuli da manzon Allah, sai ya kawo shubuha ya ce eh, ana tawassuli da manzon Allah idan manzon Allah na raye, amma idan manzon Allah ya kaura yayi wafati ba a tawassuli da shi. Wanda wannan shubuha ne, malamai sun kore wannan. Daga cikin shubuha da ya kawo hadisin nan na Muslim, hadisin nan na Bukhari, wanda Sarna Umar ya rawaito cewa wato a da suna kamun kafa, Allah muna kamun kafa da annabinka, yanzu ya Allah muna kamun kafa Da baffan annabinka shine Abbas, Allah ka shayar da mu. Sai ya shubha ya rikitar da su cewa a da suna neman shayarwa da manzan Allah, yanzu manzan Allah ya ƙaura, suna neman shayarwa da baffan manzan Allah. Malamai suka ce a'a, akramakallah, ai wannan hadisin kwata-kwata ba a san da shi ba sai a khalifancin Sirna Usman ibn Affan. Ga abun da ya faru, an samu hadisin ne ta gurin Usman ibn Hunayfin. To kafin Ibn Taymiyyah duk duniya ba wanda ya sai kawo malamin da ya haramta tafsir da manzan Allah sallama, babu. Kafin Ibn Taymiyyah ba wani malamin da ya haramta yin tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ga wannan ƴan uwa, illar wahabiyya anan shine sun haramta tawassuli da manzan Allah sallama. Illar wahabiyya ta ɗaya da muka faɗa shine kafirta iyayen manzan Allah, iyazan billahi. Bayan wannan suka hana tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gashi wato malamai sun tabbatar, hadisai sun tabbatar ana tawassuli da manzan Allah sallama. Saboda haka su wahabiyya ai itiqadin su shine, itiqadin su duk wanda ya kamun kafa da manzan Allah, ya yi tawassuli da manzan Allah, arne ne. Malam Bashir, kuna tare? Shine itiqadin su. Wanda gashi na samu ku kun ji abinda Albani ya faɗa cewa arne duk wanda ya roƙe Allah saboda darajar manzan Allah, ya yi tawassuli da manzan Allah, Albani ya ce arne ne.
Ƙwarai da gaske, wato ka san shi Albani ba ma wai ra'asu ba wai da kai ya kawo ba, ka gane ba? Akwai malamin su Bin Baz yana faɗa da yake kafirta wanda suke tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa al-mustajisuna wal mutawassiluna bil anbiya wal awliya mushrikuna. Al-mustajisuna masu gasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal mutawassiluna bil anbiya masu tawassuli da annabawa, wal awliya da waliyai, yace mushrikuna, yace mushrikai ne, kafara kafirai ne.
Ai yana rubuce.
Yace la ta
Ai wannan shine, ai Malam Bashir ina gaya ma wannan shine aqidan su ai. Wannan shine aqidan su ai, ba shi a cikin littafi Ibn Abdul Wahhab shi ma haka ya faɗa ai. Ibn Abdul Wahhab haka ya faɗa. Yace duk wanda ya tafi da manzon Allah mushriki ne. Duk wanda ya ziyara manzon Allah mushriki ne, haka ya faɗa ai.
Haka ne, haka ne, haka ne. Masallacin manzon to ma shi bin ba cewa ai ma masallacin manzon Allah ma kar ma a yadda a bar mai tawassuli da annabi ya shiga ciki. Wala dukulu masjid, bai kamata a shiga masallacin Makka ba, wala mu'amalatuhum mu'amalatul muslimina. Yace bai ma kamata a yi mu'amala da su irin yadda ake mu'amala da musulmai ba. Wala wudda awil jahala, ko da sun yi da awan su jahilai ne. Wala yultafatu ila qawlihim jahala, yace kar a lura da cewa su jahilai ne. Yace bal yajibu an yu'amalu mu'amalatal kuffari, abin da ya kamata kawai a mu'amalance su a mazaunin su kafirai ne. Haka Bin Baz ya faɗa, wai mai tawassuli da annabi ne yake ga wannan abu.
Iyazan billahi. Iyazan billahi. Saboda haka wannan daga cikin illolin wahabiya da wahabiyanci. Zan ƙara saka muku wani bidiyo na Albani wanda shi ma mu yi ɗauraya a kansa insha Allah ta'ala gashi.
Salati to ka gama.
Ana ji ko Malam Bashir?
Kar ka daga hannu ka kalli kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kana roƙon Allah a wurin, haramun. Sai ka wuce, sai kuma sai ka fuskanci alƙibla, sai ka roƙi Allah. Ba wai addu'ar da kake ba ta da alaƙa da wannan ziyarar. Na
Bari in ƙara
sallama, ka yi mishi salati, to ka gama. Kar ka ɗaga hannu ka kalli kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kana roƙon Allah a wurin, haramun. Sai ka wuce, sai kuma sai ka fuskanci alƙibla, sai ka roƙi Allah. Ba wai addu'ar da kake ba ta da alaƙa da wannan ziyarar. Na
Nawa kun ji wannan shi ma jahilci ne. Maganar karka fuskance kabarin manzon Allah sallama ka roƙi wata buƙatar ka haramun ne, wannan shi ma jahilci ne. Wannan shi ma jahilci ne Albani ya faɗa. Wanda za mu tabbatar a ilmance insha Allah ta'ala gashi. Kamar yadda kowa ya ji, Albani yana faɗan cewa kar ka fuskanci kabarin manzon Allah sallama ka roƙi buƙatar ka, haramun ne wannan. Ka fuskance alƙibla, wannan shi ma jahilci ne. Wanda za mu karanta insha Allah ta'ala gashi a littafi. A ƴan uwa, littafin tafsirin Ibn Kasir, ƙarƙashin ayar wa ma arsalna min rasulin illa li yuda'a bi iznillahi walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwabar rahima. Ibn Kasir ya kawo ƙarƙashin wannan ayar, ya kawo ƙissar Utubi wanda za mu karanta ga ta a cikin littafin tafsirin Ibn Kasir. Idan ka duba mujalladi na 2 shafi na 348, ƙarƙashin ayar da Allah ke cewa walau annahum izzalamu anfusahum, da dai su halittu sa'ad da suka zalunci kawunansu, ma'ana suka saba ma Allah, ja'uka, sun zo gurinka ya Rasulullahi. Mu ji wannan ja'uka, Allah bai ce ja'u ilayya ba, ko Allah bai ce ja'uni ba, Allah ya ce ja'uka, gurin manzan Allah. Wannan kafin dabiri na manzan Allah ne.
To shine
Fastaghfirullah, suka roki Allah gafara.
na'am.
Na Malam Bashir,
Tambayan da za mu yi muku shine, shin wannan ayar ta yi expire ne ko kuma tana aiki?
ai su a aqidan su shine ayoyin nan hukuncin su an shafe su, saboda sun ce da manzan Allah ya riga kaura shikenan bai da wani amfani. Haka dan Abdul Wahhab ya faɗa, afaya hadhihi khairu min Muhammadin li'annahu yuntafa'u biha fi qatl al-hayyati wa nahwihi.
To manzo Allah da yana raye da baya raye darajar sa tana
Yace wa Muhammadun qad mata wa lam yabqa fihi nafun aslan, haka ya faɗa.
Inna lillahi.
Haka ya zan billahi. Bayan wannan da yake ba karna fita a ciki, muna cikin wannan aya.
Kai.
Allah ya ce walau annahum izalamu anfusahum ja'uka, sun zo gurin ka ya Rasulullahi, fastaghfirullah, suka roki Allah gafara, wastaghfar lahumur rasulu, suka roki manzon Allah ya roka musu Allah gafara.
Na'am.
Allah ya ce lalle to da wajulullah, da sun sami Allah tawwaban, mai yawan karɓar tuba, rahima, mai yawan tausayi, mai yawan jinƙai. Ƙarƙashin wannan ayar Ibnu Kasirin, ba shi Ibrahim ba fa, balle ka ce isar bata inganta ba. Tafsirin Ibnu Kasirin, ɗalibin Ibnu Taymiyyah, mujalladi na 2 shafi na 348 yake cewa an Utubi qala kuntu jalisan inda qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam faja'a a'rabiyyun. Utubi ya ce wata rana ina zaune a gun kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faja'a a'rabiyyun, sai wani balarabin ƙauye ya zo, ma'ana ya shigo wannan, ya shigo raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya ce assalamu alayka ya rasulullahi, aminci sallama gare ka ya manzan Allah. Sami'tu Allah yaqulu, na ji Allah yana faɗa, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Yace wa qad ji'tuka, haƙiƙa na zo maka, mustaghfiran li zambi, ina mai neman ka roƙa mun a gafarta min zunubaina. Mustaghfiran li zambi, ina mai neman wato a gafarta mun zunubaina. Mustashfi'an bika, ina mai roƙon ceto da kai ya Rasulullahi, ila rabbi, zuwa ga ubangijina. Shi wannan Utubi, ai wannan balarabin ƙauyen, ya ce ya Rasulullahi, na zo ina mai neman a gafarta min zunubaina, sannan ina mai neman ceto zuwa gare ka, ina mai neman ceto da kai ya Rasulullahi. Summa ansha'a ya ƙulu, sa'an nan ya faɗa, ya rera waɗansu ƙasa da yake cewa ya khairan man dufinat bil qa'i a'zumuhu fataba min ɗibihin alqa'u wal akamu nafsi fida'un liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karamu. Summa sarafa al-arabiyyu, sa'an nan sai ya juya tafiyansa. Bayan ya rera waɗannan ƙasa'id ya tafi ya juya. Utubi ya ce faghalabatni aynaya, wato faghalabatni aini, sai idanuna bacci ya rinjaye ni, ma'ana bacci ya rinjaye idanuna, bacci ya kwashe ni a cikin wannan gurin. Fara'aytu nabiyya, sai na ga manzon Allah finnami a cikin bacci, wato na yi ru'ya wa manzon Allah sallama. Manzon Allah ya ce ya Utubi, ya kai Utubi, ilhaqil a'rabiyya, ka je ka cimma wancan balaraben ƙauyen, ka cin masa, fa bashirhu anna Allah qad ghafara lahu, ka yi masa bushara Allah ya gafarta masa, ka gaya masa Allah ya gafarta masa. Wannan asar gashi a cikin Ibn Kasir, gashi muna karantawa, Ibn Kasir ne ya kawo wannan asar din. Saboda haka ƙoƙarin da Albani yake so ya faɗa cewa ba a ziyarar manzon Allah, ba a roƙon manzon Allah sallama, ashe jahilci ne. Yayyar manzon Allah ce don gashi malamai sun tabbatar. Baya wannan abu na biyu wanda shine zai rufe wannan matsala da shi, da yake ga lokaci yana tafiya.
Shine abu na biyu, kissar Imam Malik da Abu Ja'far sarkin zamaninsa, wanda gashi ga hadisin mai tsayi, ga hadisin mai tsayi abun da ya faru da Imam Malik da sarkin zamaninsa shine wato Abu Ja'far. Yake cewa nazara Abu Ja'farin amirul mu'minina Malikan fi masjidi Rasulillahi sallama. Wata rana Abu Ja'far ya yi munazara da Imam Malik wato a cikin masallacin manzon Allah sallama. Faqala lahu Malikun, sai Imam Malik ya ce masa, ya amiral mu'minina, ya kai sarkin musulmai, wato ya kai sarkin mu'minai, sarkin musulmai, la tarfa sautaka, kada ka daga sautinka fi hadha masjidi, a cikin wannan masallaci na manzon Allah. Fa inna Allah ta'ala, domin Allah maɗaukaki, addaba qauman, Allah ya wa waɗansu mutane ladabi. Fa qala, ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga muryoyinku akan muryar manzon Allah sallama. Wa madaha qauman, Allah ya yabe waɗansu mutane. Fa qala, ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi. Wa dhamma qauman fa qala innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati al-ayata. Yace wa inna hurmatahu, Imam Malik ya ce ka sani alfarman manzon Allah mayyitan bayan ya kaura yayi wafati, ka hurmatihi hayyan, kamar alfarmansa ne yana raye. Imam Malik ya ce ka sani alfarman manzon Allah bayan ya kaura yayi wafati, to tamkar yana raye ne. Saboda haka waɗannan ayoyin hukuncin su yana nan. Imam Malik ya ce masa, wato shine malik ya ce fastakana laha Abu Ja'farin, Abu Ja'far sai ya natsu. Wa qala, ya ce ya Aba Abdullahi, ya kai baban Abdullahi, shine Imam Malik, ya ce astaqbilu alqiblata wa ad'u am astaqbilu rasulullahi, shin zan fuskanci alqibla ne na yi addu'a ko zan fuskance raudan manzan Allah ne da kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa qala, Imam Malik ya ce masa walima tasrifu wajhaka anhu, don me zaka juya fuskanka daga barin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan me zaka ba manzan Allah baya? Wa huwa wasilatuka, shine tsaninka, wa wasilatu abika Adama, shine tsanin babanka Annabi Adamu, ila Allah, zuwa ga Allah, yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Bari staqbilhu, bari wannan zance, ka fuskanci manzan Allah, ka ba alqibla baya. Wastashfi bihi, ka roƙe ceto da manzan Allah, fa yushaffihu Allah, wato manzan Allah cece ka, Allah ya bashi cetonka. Wannan gashi Imam Malik ne yake faɗi wannan, gashi a cikin Ashifa, ga a cikin Ashafa, gashi ba magana wani malami ba ne, ba ra'ayi mu ba ne, gashi a cikin Ashafa. Imam Malik ya ce a fuskance manzan Allah ya addu'a, kai kuma Albani ka ce a'a, kar a fuskance manzan Allah, a ba manzan Allah baya. Saboda haka wannan jahilci ne, wannan ƙiyayyar manzan Allah ce salama. Wannan yana daga cikin illar wahabiyya, yana daga cikin illar wahabiyya. Ɗan uwa, abu na ƙarshe shine wanda zan rufe da shi. Mutanen nan suna ta reni a janabin manzan Allah sallama. A bayan mun karanta sun hana ziyarar manzan Allah sallama, sun ce ziyarar manzan Allah shirka ne. Akwai wani utulli a nan Sokoto, Lukuwa, da ya ce ka biya kuɗi ka je umra domin kawai ka ziyarci manzan Allah, ka yi mubazziranci, aikin banza kai, Allah baya so. Manzan Allah ne sallama wanda yake cewa man hajja falam yazurni faqad jafani, duk wanda ya aiki haji bai ziyarce ni ba ya min jafa'i. Ko wanda dan Fodi yake cewa law sirtu taibata niltu gayata maqlabi muta'affiran fi turbina Ali Muhammadi. Malamai sun tabbatar da yaran manzan Allah sallama, dan shi malamin shi yake cewa wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut, gani na shiga aljanna ta ni'ima alhali ban mutu ban bai mafati ba, da raina na shiga cikin aljanna. Don shi jahilai sai ce wannan jahilci ne, kaza kaza, Shehu yayi ƙarya ya ce ya shiga aljanna bai mutu ba. Kai ne jahili. Hadisi na cikin Bukhari, ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil jannati, tsakanin gidana, ɗakina da minbarina akwai dausayi daga cikin dausayin aljanna. To mutane ne sun haramta ziyarar manzon Allah, amma sun yi umarni a yi ziyarar Ibn Taymiyyah. Gashi a cikin littafi Al-Uqud Durriya, gashi a cikin littafi Al-Uqud Durriya suke cewa kif in mararta bi qasiyuna ala sara fihi darihul alimul mutafarridu. Ka je qasiyuna ka yi ziyaran babban malami al-mutafarridu wanda ya kadaita, shi kadai yake baya da nabi, shi kadai yake baya da nabi, ka je ka yi ziyaransa. Amma sun ce kar a yi ziyaran Ibn Taymiyyah, kar a yi ziyaran manzon Allah sallama, a yi ziyaran Ibn Taymiyyah. Ba ma shi ba, ba ma shi ba. Bayan wannan akwai inda suka ce duk kabarin da ya maƙwabtaka da kabarin Ibn Taymiyyah an gafarta masa zunubansa, komai yawan zunubinsa, komai yawan zunubinsa. Haka suka faɗa a littafin Al-Uqud Durriya, wallahi gashi.
Duk kabarin da ya maƙwabtaka da kabarin Ibn Taymiyyah, to lallai komai yawan zunubansa an gafarta mishi, zai samu rabar rahamar wato kabarin Ibn Taymiyyah. Gashi yake cewa wasaqa quburan jawarattu minar rida tahta turabi sihabu afin mujjami duba liman amsa yujawiru turbihi. Yace aljanna ta tabbata da duk wanda ya kasance yana mujawara, yana maƙwabtaka da kabarin Ibn Taymiyyah. Sa'annan kabarinsa na shayar da kaburbura waɗanda suke maƙwabtaka da shi, yana shayar da su raban rahamar wato kabarinsa. Saboda haka komai yawan zunubansa an gafarta masa. Wannan yana cikin alƙur'ani duniya gashi. Saboda haka ina mutanen nan wallahi ku yi hankali da su, mutane ne masu illa, mutane ne masu illa. Abu na ƙarshe shine littafin da rufe da shi shine a littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa suna kiran komai biɗa biɗa biɗa. To ban zan karanto biɗa ɗaya wanda Sheikh Usman ya kawo a littafin sa, wadda bid'ar idan muka karanta ta, in dai kai dan izala ne zaka yi maka adalci, zaka san lalle ku da ku ne ake, zaka san kuma kai dan biɗa ne. Shehu yake cewa albida'u fil masajidi, wato biɗa a cikin sha'anin masallatayye. Wa amma ma ahdathahu an-nasu, shehu yace amma abinda mutane suka fara suka kaka fi hadha babi, a cikin wannan babi, allazi huwa babu umuril masajid, wanda shine babin al'amuran masallatayye. Yace fa min zalika, yana daga cikin biɗa mafi muni, yana daga cikin biɗa babba, iksaruha fil mahallatil wahidati, yawaita masallatai a guri ɗaya. Shehu yace wa huwa bid'atun makruhatun, wannan biɗa ne mai muni, biɗa ne makruhiya. Duk da su sun ce kowace biɗa kullu bid'atin dalala, haka suka faɗa, kowace biɗa bata ce. To gashi Shehu Usman dan Fodio ya faɗa a littafin sa Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa cewa yawaita masallatai a anguwa ɗaya biɗa ce mai girma. Wannan biɗar ta wane ne? Kafin zuwan izala, kafin zuwan wahabiya, masallaci ɗaya zaka tarar da anguwa ɗaya, amma suna bayyana ba za ka yi tako biyu ba zuwa uku face kaga masallaci na kallon masallaci. Ko yaushe cikin rigima ake, da kaga ana rigima masallaci yan izala ne, da kaga ana rigima masallaci kuma haka suke fa, manyan su da yaran su haka suke ko ina, barayin masallatai ne. Wanda anan Kano shekaran jiya a Kano ana rigima masallatai, kuma manyan malaman su fa tsakanin Daurawa da Rijiyar Lemu, wannan su ne suke ganin Shehu Hadis Rijiyar Lemu masallaci ne Rano ya gina shi, ake ta rigima a kansa, har kotu aka je aka rigima masallacin nan. Masallaci ba sai ka ce kamfani masallaci. To haka suke, a ƙwace masallaci, a zo gaban masallaci, a yi masallaci. Shehu Usman ya ce wannan biɗa ne mafi muni. Ashe kuma ku ne asalin yan biɗa yan izala, saboda ku tuba ku dawo. Gashi yake cewa wa fil madkhali, ya zo a cikin littafin madkhal, yace wa qad warada, haqiqa ya tusgo, anna min ashrati sa'ati, yana daga cikin alamun tashin alkiyama, kasratul masajidi, yawaita masallatai, wa qillatul musallina fiha, da ƙarancin masu sallah a cikin masallatai. Wallahi billahi alazim, zaka ga masallaci ɗan izala babban masallaci, amma sabu bai fi mutum uku zuwa biyu ba zuwa huɗu, mutum huɗu zuwa biyar, in ma yayi yawa mutum 10, su ne kawai za ka gani a ciki. Ne shi za ka ga mutum ya kafa kyamara a masallaci shi kadai, daga shi sai mai ɗaukansa, yana kiran kun gane, yana kafirta al'umma, shi kadai ke cikin masallaci. To gashi za mu kai gabar sai mu tsaya nan. Yake cewa wa ruwiya, an rawaito, anna Anas ibn Malik, lalle Anas dan Malik rahimahullahu, lamma dakhala al-Basrata, yayin da ya shiga Basra, ja'ala kullama kada khutwataini ra'a masjidan, wato duk sanda ya zambiya zambiya guda biyu sai ya ga masallaci. Sai na Anas dan Malik lokacin da ya je Basra, wato sai ya ga duk yayi tako ɗaya zuwa tako biyu sai ya ga masallaci, tako ɗaya masallaci, tako biyu zuwa masallaci, tako ɗaya tako biyu masallaci. Yace faqala, yace ma hadhihi biɗa, wace irin biɗa ce wannan? Yace wace irin biɗa ce wannan? Yace ashhadu, na shaida, laqad kanat alqabilatu bi afiha laysa fiha illa masjidun wahidun, wa kana ahlul qabilati yatanawabuna almasjida alwahida fi hayy min alahya'i, intaha. Yace na shaida akwai daga cikin kabila wadda take kabila ɗaya ba ta da masallatai sai masallaci guda, laysa fiha illa masjidun wahidun. A cikin kabila ɗaya za ka ga babu masallaci ko guda face masallaci guda, babu masallatai, wato laysa fiha, babu komai a cikin wannan kabilar illa masjidun wahidun, face masallaci guda ɗaya. To kafin zuwa izala, wato haka al'umma suke, haka al'ummar manzan Allah suke, Masallaci guda ɗaya suka wadata da shi, amma Izala na bayyana suna bullowa suka fara gina masallatai, suna kafirta musulmi, suna kafirta bayin Allah. Saboda haka mutanen nan makiya manzan Allah ne sallama. Wallahi makiya manzan Allah ne mutanen nan. Illar wahabiyya yafi, wallahi yafi gas haɗari. Saboda haka a nisance duk wata hulɗa da su, saboda hulɗa da su da haka gani yana sa ka yana cusa, suna cusa ma ƙiyayyar manzan Allah cikin zuciyarka baka ma sani ba. Muna roƙon Allah ta'ala shi muna mafaka albarka annabi sallama. Ina ga akwai lambar kira ko?
Na'am. Na'am, akwai lambar kira ce. Insha Allah duk wanda yake da ɗan ƙorafi ko yake da wani abun faɗa, insha Allah zai iya zuwa biyu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wato Maulana, abin da yake ƙara mamaki game da lamarin su, sun ce komai sai abin da annabi ya faɗa.
Na'am.
Abin da annabi ya ce a yi shi suke yi, abin da annabi ya hana shi suke hannuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kar mutum a yi masa, in an yi wa mutum mutuwa ko kar su zo mutum yana yaga tufafinsa ko yana ihu. Amma a cikin littafin da ka karanta yanzu na Al'uqudud Durriya suke cewa me? Lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Haka suka faɗa, suka ce wa wani Ibnu Taymiyya ne wannan magana da annabi ka faɗa, a wani Ibnu Taymiyya ne. Amma inda Ibnu Taymiyya ne ya faɗa, ai inda Ibnu Taymiyya ne ya mutu, to sai mun yaga tufafi, sai mun yi waye, sai mun yi waye da sauransu. To yanzu ba gashi annabi ya ce a sun ce za su yi.
Subhanallah.
To kaga ta maganan cewa
Subhanallah, subhanallah. Wato annabi yake kada ya ce.
yasa wallahi muna ƙara kiran cewa a nisanci waɗannan mutane, ba su da wani alkhairi da suka zo da shi. Billahi la ilaha illallah wa maulana shatan waƙa, na rantsa da Allah ya fi limaman wahabiya alkhairi.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Shatan waƙa dai wallahi ya fi limaman wahabiyawa alkhairi. Saboda ko ba komai shi yayi waƙa wa manzo Allah, ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su fa kullun yabo da aka yi, duk yabon da aka yi wa manzo Allah, ishiriniya su rushe, alburda su rushe, diwani su rushe, ɗaibatul garra su rushe, duk wasu littattafai da aka rubuta saboda yabon annabi Muhammadu sun ce waɗannan abun bid'a ne, mushrikai ne masu yin wannan abu. To dan Allah da annabi wannan ka ce masa yana son annabi, kuma kaga wai katan surkume mai dan izala ya buɗe baki ya ce ni ba zan so annabi ba saboda ai Allah ban ga ayar da Allah ya ce a so annabi ba a cikin Alƙur'ani. Wallahi ba su da wani alkhairi, ba su da wani alkhairi. Duk wani mutum yana tunanin wai suna da wani alkhairi, wallahi tallahi alkhairi gara ka wallahi abinda mai guduma ya faɗa ne, ya ce wallahi gara mutum ya zama ɗan iska ko kuma ya bar ma musulunci ma da a ce zai zo ya bi tafiyar wahabiyawa. Shi wannan wanda akwai wani na ga yana ta comment, kira za ka yi, ga nan ban kira nan a jiki, kira za ka yi, ba zagi za ka zo comment section kana zagi ba, kira za ka yi, ga nan nan ba tana nan.
Tunda ya Duk abun da muka faɗa littafi muka buɗe, ai ba zagi muka yi ba.
To shi ne magana, ba zagi muka yi ba, wanda aka kama sunansa aka zaga ko aka ci ba mutunci. Littafi aka ɗauko, kai ma ɗauko littafi, ga nan ban kira, in abin da aka karanta ba daidai ba ne sai ka fito ka faɗa, in kuma a'a fassarar ne ba a fassara daidai ba ko kuma karatun ne ba a ja daidai ba, sai ka fito ka yi wa mutane gyara, ba wai comment za ka zo kana zagi da cin mutunci da sauransu ba. Tun ɗazu ina ganin su suna zagi.
Wannan gaskiya ne.
Ba za mu ba zagi za ku nan ban kira nan aka sai mutum ya sa ya kira.
Ai zagi shine aka yi su. Ai mu ba su sani ba, idan suna zagi suna ƙara mana ƙwarin gwiwa ne ai. Wala taksha fi izhari dini Muhammadin bi qawlati qalin ta'tasihi kanatihu, wala taksha takdhiban wa inkara jahilin wa huz'a jahulin dalla wal haqqu sabihu wa gibata hammadin wa digna mushahinin wa huz'a jahulin dalla wal haqqu salihu. Saboda haka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To ina ga Maulana network ɗinsa ya samu matsala. Abba Sadiq ko? Abba Sadiq, ba wai comment zaka zo kana cewa yan bid'a ba, abin da aka karanta ne ka fito ka ce babu, abin da aka karanta ne babu, ko kuma a'a sharri aka yi da ƙarya da ƙage. Abin da zaka fito kai magana akai kenan. Gashi nan karatu aka yi, kuma duk abin da aka karanta littafi aka ɗauko aka karanta. Baka isa ka ce abin da aka karanta ɗin nan babu ba. Idan kuma kana ganin kaman babu, sai ka zo ka yi magana. Ka zo ka ɗauko ka zo ka ce abin da aka karanta babu, ba wai comment zaka zo section kana zagi da wani abu. Wala na ka samu matsalar network ko?
Wallahi an kira, na samu kira ne.
To ga dai mun kira an sake sa a comment section, duk wanda yake da ko bai ga waccar ba gashi nan in zai kira insha Allah tabaraka wa ta'ala, ƙofa a buɗe take, kira ya tambaya, in ma ƙarin bayani yake da shi, in ma wani abu ne aka karanta wanda bai gane ba, sai ya kira ya tambaya ya ce gashi abin da bai gane ba, insha Allah malam yana nan, kafin malam ya sauka malam zai ba shi amsa insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Maulana, ka ga duk abin da suka ɗauko, kaga mu dai ni na tabbata da Allah, duk lalacewan Batijjani, duk lalacewan Batijjani ba zai zo da kamara yana kama sunan wane yana zagin sa yana ci mai mutunci ba. Amma yanzu ka duba akwai wannan mutumi namu na Bauchin nan, wannan daktan su, daktan gargajiya ɗin nan, Dr. Jamilu, wanda suke ce mai Dr. Jamilu.
Jamilu ko?
Yawwa.
Wai dokta ne?
Ana ce masa dakta. Wallahi sai ni abun ya ban mamaki. Na ce to wannan wata jami'a ne ta bashi dakta? Ashe sai da muka duba muka bincike sai muka ga ashe daktan da ake ce masa, ina irin waɗanda suke sayar da, suke yawo da ɗan bokati haka ko da ɗan irin sifika ɗin nan suna sayar da maganin gargajiya.
Na gane.
Yawwa, to irin sa fa yake siyarwa da yana wannan yawon yana sayar da maganin gargajiya. Ka san duk wannan wanda ana ce musu dakta. To wannan daktan ne sunan sai ya bi ana ce masa dakta.
Maganin sanyi?
Yau kenan, kenan wallahi haka ne. Wallahi tallahi abun da yake yin sayarwa kenan. To sai ya shiga harkan almajirta, sai ya shiga harkan da'awa. Yana shigowa nan sai ya je dan karanta dan arba'una hadis ɗinsa, shi kenan ya zo shi ya zama malami kawai, ya je daktarin, ya je an bashi daktarin kawai na ilimi, ya zo yana zagin mutane yana cin mutunci.
Subhanallah. Shi ne Halifan Dr. Jaki ko?
Shi ne yaron khalifa, shi ne ke cewa khalifan Dr. Jaki. Yanzu in ka lura ai duk wani usulubi irin usulubin Dr. Jaki kusan shi yana ƙoƙarin ya ƙetara shi ma, saboda zagi da cin mutunci, duk girman mutum bai wuce ya zage shi ya hau mimbari ya zage shi ya ci mai mutunci ba, duk girmansa.
Wallahi na ga ya sa Rijiyar Lemu a gaba yana kira Dr. Alade, Farfesa Alade.
Wallahi yanzu dan Allah da Annabi ko ba komai dai ai wannan a cikin ku yake, ɗan uwanku ne. Bai kamata kama kira ƙoƙarin irin faɗa masa irin baƙaƙen maganganu haka ba, amma kai ka ji irin maganganun da yake faɗa masa.
Subhanallah.
Wallahi tallahi Allah ne ke samu da su albarkar manzo Allah. Ga wani an samu kola. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina tare da Na'am, Malam Awwal Ibrahim daga ina? To Malam Awwal Ibrahim daga Kano, kana tare da Sayyidi Mustapha Usman Malik Sokoto. To masha Allah, da fatan ka ji abin da aka tattauna.
Na duk da ban saurari tattauna da kuke daga farko ba, amma yadda sun kayi wani shafi da kuka kawo daga cikin Uqudud Durriya.
Na'am, littafin Alƙudu Duriya. Shehi, kana ji ko?
Na'am.
Na me ya ce?
Na'am, ya na'am. Na'am.
Kana
Na'am, sai kana jin ka.
Littafin wani malamin ne ya rubuta?
Littafin Alƙudu Duriya.
Na'am, waye?
Na'am. Shehi, kana jin ka?
Me ya ce ne? Waye rubuta littafin Alƙudu Durriya?
Eh, wai wani malami ne rubuta littafin Alƙudu Duriya? Na'am.
Ibnu Abdul Hadi ya rubuta.
To kaji Ibn Abdulhadi ne, almajirin Ibn Taymiyyah ne.
To kai yanzu kun kalubalen
Ba a jin magana ka, kaɗan ɗaga murya.
Ina?
Na'am.
Ana
Shehi, ka ɗan sa mute. Na'am. Muna jin ka, muna jin ka.
Munasaba aka rubuta Konakiriya. Ba Konakiriya ba, fi Uqudud Durriya.
Na'am.
Hello?
Na'am, muna jin ka, kace menene?
Uqudud Durriya, tambaya uku zan muku. Uqudud Durriya, waye ya rubuta ta?
Eh, shine an gaya maka, malam ya baka amsa, ya ce maka Ibnu Abdul Hadi ne, almajirin Ibnu Taymiyya.
To a wace munasabar ya rubuta littafin?
Na?
A wace munasabar ya rubuta littafin?
A wace munasabar ya rubuta littafin?
Ya rubuta littafin ba Uqudud Durriya.
Na'am. Na'am. Shehi. Sai mi?
Na'am.
Na'am, shine sai wace, sai menene tambayar naka, ko iya guda biyu ne?
Ya yi ta ne a matsayin marsiya ga Ibn Taymiyyah ko?
Na'am.
Ya rubuta littafin ne a matsayin marsiya ko?
Na'am.
To amma me yasa abubuwan da ake faɗa a jiki kuke ɗora Ibn Taymiyyah, tunda ba littafin sa ba ne ba, kuma sai da ya rasu?
Malam Bashir, idan ya gama tambaya Allah, idan ya gama tambaya jira a bashi amsa, kar ya sauka, ko kuma in ya sauka sai ya saurara. Ya tambaye sa gaba ɗaya, idan ya gama sai ya saurara.
To kana ji? Eh, Malam Abdulrahim kake ko? To Malam Ibrahim, ka gama ka rubuta, ka faɗi tambayoyin naka, insha Allah sai shi ya baka amsa. Guda biyu ne ko?
Durriya.
Sai ka ɗan sa mute, sai ka ɗan sa mute.
Sai tambaya ba amsa ba, sai na ce marsiya yi ko bayan wafatin, bayan rasuwar Ibn Taymiyyah. To me yasa ba za ku ɗauko da littafin Ibn Taymiyyah ba ku karanta domin ku kama shi da hujjar abin da ya faɗa, sai abin da wani ya da abin da wani ya faɗa a kai? Dole sai a kama shi da laifin abin da ya faɗa shi da kansa, wanda ya rubuta a littafinsa.
Na'am.
Ka ga tambaya?
Na'am, muna jin ka.
Yanzu misali, yanzu Konakiriya ta Shehul ta Inyas.
Na'am.
Ko?
Allah, ba sai ya magana kuna kiriya ba, ba sai ya magana kuna kiriya ba, kawai ya yi shiru a bashi amsa, ba a tambaye shi wani littafi ba.
Malam Awwal.
Buɗe shi tambaya, ya saurara kawai.
Kana ji ba? Mun yi magana ne, mun yi karatu a cikin littafin Al'uqudud Durriya, kawai mu tsaya akan iya abin da ya shafi topic, kar mu sauka akan topic.
To Uqudud Durriya ba Shehul Islam Ibn Taymiyyah ne ya rubuta ba.
Eh, ba shi bane.
Kuke ɗauko abin da wani ya rubuta kuke ɗora shi laifinsa a
Shikenan, ya jira. Ai ya gama tambayansa.
To ka jira, ka jira, ka jira sai a baka amsa, ka bar ka jira yaushe ya baka amsan wannan tambaya.
Yawwa. To alhamdulillah, ɗan uwa malam wanda ya tambaya yana against ɗin abin da muka karanta cewa al'uqudud durriya a wata munasaba wato aka rubuta shi. Al'uqudud durriya munasaban da aka rubuta shi shine ya ce marsiya, wannan ba gaskiya ba ne, ba marsiya ba ne. Ina ga mai tambayar la'alla bai fahimci ma idan waƙe da alama kamar ɗan izala ne, ba wahabiya ne, amma bai da alaƙar zuwa makaranta, da don yana zuwa makaranta da ba zai faɗi wannan ba. Da yana zuwa makaranta da ya san littafin ba zai ce littafin a munasabar marsiya aka rubuta shi ba. Wannan ba gaskiya ba ne, littafin bai ma san shi ba. Don da yawa daga cikin wahabiyan ba su san littafin ba, kawai ana yaudarar su da usulu salasa su sauran guntayen littafan su wanda suke wannan koyi suke yi. Littafin an rubuta sa ne akan karamomin Ibn Taymiyyah da darajojin Ibn Taymiyyah, ba marsiya ba.
Ƙwarai da gaske. Haka shi ne.
An rubuta littafi akan karamomi.
Al'uqudud Durriya fi manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyyah.
Karamomi, al'uqud durriya fi manaqib Shaykhul Islam. Fi manaqib.
Na'am.
Menene manaqib? Shine karamomi da darajoji. Darajar da Albani ya kore can bidiyon mu na ɗazu cewa manzon Allah bai da daraja. Ka roƙi Allah don darajar manzon Allah da zai ce arne ne kai, to shine aka rubuta wa Ibn Taymiyyah fi manaqib Shaykhul Islam.
Ƙwarai da gaske. Ya duba littafin, in ba shi da shi kuma za a haska masa.
Na'am, tayyib. Magana na biyu da malam ya cewa
Sai ya haska masa bangon littafin ya ga rubutun littafi.
Eh, gashi. Yana yi mana ta baya?
Al'uqudud Durriya. Na'am. Na'am.
'Yan uwa, ina ga network ɗin shehi ya tsaya. Bari mu jira shehi ya sake dawowa insha Allah tabaraka wa ta'ala. To duk dai kun dai ji littafin Ibn Taymiyyah ba wai littafin Al-Uqudud Durriya kamar yadda ka faɗa ba a marsiya aka rubuta shi ba. Ka gane ba? An rubuta littafin Ibn Taymiyyah ne saboda an
Muna tare? Malam Abdul Bashir, Malam Bashir, muna tare?
Na'am, muna tare.
Ga bangon littafin Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykhul Islam. Littafin yana magana ne akan darajoji da karamomin Ibn Taymiyyah. Saboda haka ba akan marsiya aka yi shi ba. Sai abu da biyu da yace me yasa ba za a ɗauki littafan Ibn Taymiyyah ba?
Ba da amsa sai a insha Allah.
Muna tare?
Na'am.
Littafin wa ya rubuta shi? Ibn Abdul Hadi ya rubuta shi. Da wanda ya rubuta littafin sufi ne, da sai wanda ya tambaya ya ce to ai littafin nan sufi ne ba namu bane. Ibn Abdul Hadi kuma in zamu wa juna adalci, kai min adalci, yi ma adalci, kawai al'ummar da suke bibiyan mu adalci shine. Abdul Hadi ɗalibinsa ne. Ya shaƙi numfashinsa. Ya yi zamani ɗaya da shi. Saboda haka duk cikin littafi ko babu inda ya ce ba duk abin da ya kawo bane ya inganta. Da a ce wannan abin da muka karanta ba a yarda da shi ba, ya sa a makarantar Ibn Taymiyyah, ya sa a manhajin, sai ya ce a muqaddimar sai ya faɗa cewa akwai abu kaza da kaza da kaza, an sha ruwan wankan gawansa, an yi kaza, an yi annabawa, to bai inganta ba. A bangon a muqaddimar littafin kaga da ya faɗa da sai mu yi masa adalci, amma bai faɗa ba. Yace kawai littafin yana magana akan darajojin Ibn Taymiyyah. Kaga mu kuma idan mun ɗauko mun karanta sai mu ce duk abin da ke ciki ashe darajar sa ne, karamar sa ne.
Saboda dama ya rayu da shi, ba wai bai rayu da shi ba, mu'asirin Ibn Taymiyyah ne shi.
Gaskiya ne.
Ya rayu da Ibn Taymiyyah.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sai ka sa wayan naka saboda wayan namu ba ta da. Assalamu alaikum. Muna tare da wane ne? Sai ka ɗan sa wayan naka a mute. Na'am, ka ce? Na'am, Malam Abdulmalik Muhammad Junaid, barka da wannan lokaci. Kana tare da Saidi Mustapha Usman Malik Sokoto a wannan muhadar. Na'am, Malam yana jin ka yana amsa. Akwai tambaya? Na'am. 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 Suna nan. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To wataƙila ina ga ko shi ɗin ya fi su fahimtar addini. A bai isa ba, bai isa ba, ko shi ba. Bai isa ba. Kwarai. Kuma gashi sunan littafin ma da yake maganan cewa wai a marsiya ne, kaga bai ma san ma bangon littafin abin da fa aka rubuta, al-uqudud durriya fi manaqib shaykhul islam Ibn Taymiyyah. Kaga bai ma san menene abin da yake a cikin littafi ba. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da. To masha Allah, masha Allah. Assalamu alaikum. Masha Allah. To Maulana, wannan dai shi ma ya kira ni domin tsokaci akan abin da shi wannan ya faɗa. To ga wani kolan ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna tare da wane ne?
Muna tare da Abba daga nan garin Makauraci.
To Malam Abba daga nan garin Makauraci, barka da wannan lokaci. Kana tare da Sayyidi Mustapha Usman Malik a kan wannan topic. Akwai tambaya?
A gaskiya ta ji zan yi malam, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya ya kuma.
To alhamdulillah, malam yana ji kuma yana amsawa, shi ma yana buƙatan addu'a.
Allah ya kwana, Allah ya ƙara sutura.
Amin ya Allah, amin. Amin ya Allah, jazakumullahu khairan. Masha Allah, madalla.
Shi wannan ma wani ɗan uwa ne ya kira, yana fatan alkhairi. Ga ɗan uwa Saidi Radalla shi ma ya kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah Maulana, ya abubuwa?
Alhamdulillah, kun sauka ne kwana kai?
A ba mu sauka ba, muna live insha Allah.
Eh, to muna ziyara, dama mun kira ne mu gaisuwa.
To masha Allah, Allah ubangiji ya saka da alkhairi.
Bashir.
Na'am. Na'am Malam Mujahid. To subhanallahi, taron yawmur rasul. Taron yawmur rasul. To subhanallahi. To insha Allah za a ga shi sai zai yi musu raddi. Ta Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah. Yan uwa, ina ga network ɗin Saidi ya samu matsala. To amma dai shi ɗan uwa wanda ya kira Malam Awwal daga Kano, daga garin Kano, ya kamata a ce in za ka yi magana a kai, akan duk abin da za ka yi magana, ka san akan abin da za ka yi magana. Saboda Allah subhanahu wataala da kansa yana ce mana wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka kuskura ka tsoma bakinka akan abin da baka da ilimi akai. So kaga wannan magana ne aka yi na ilimi, kuma duk abin da aka zo aka faɗa a nan gurin, wato littafi aka ɗauko aka karanta. To bai kamata ka zo da wato ainihin kawai ka zo ka yi magana da kai da kitabun ra'asi ba, bai kamata ba. Da abin da aka karanta ɗin nan babu ne, sai ka ce to wannan abin da aka karanta babu, ko kuma a'a an karanta amma ba a fahimci larabcin daidai ba, ko kuma wani abu makamancin haka. To amma duk ba haka ba, ka zo kana ƙoƙarin ƙaryata mutane da wani abu makamancin haka. Na'am, assalamu alaikum.
Akramakallah.
Na'am, ka samu matsalar network ko?
Wallahi ana ta kira ne, na'am.
Allah sai kwa dai sun kikkira suna ta fatan alkhairi da sauransu. To shi wannan Awwal yake da suna?
Yes, na'am.
Shi na Kano nan da ya kira Bawahabi ɗin nan, ya kamata da duk abin da zai yi magana a kai ya tabbatar da yana da sani a kai, saboda Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka kuskura ka tsawo baki akan abin da zaka yi.
Ya ji amsar da aka basa ko?
Kaga farko na
Ya ji amsar da aka basa?
Ya ji amsar da aka bata, amma ina jira ko zai sake kira, bai kira ba. To kaga da yana maganan cewa wai marsiya ne ba kwata kwata ba, littafin an rubuta shi ne ma akan darajojin Ibn Taymiyyah.
Littafin ai mu kada muke da shi, ai su ba su ɓoye shi suke yi, ai ba su yarda ɓoye shi suke yi.
Boye shi suke yi, ba su so a karanta shi.
Saboda Ai na yi bidiyo kwana ba na ce ina ta haddi gare su. A fito a nuna min malami ɗaya da yake karantar da littafin. Babu.
Babu. Babu.
Idan sun isa su saka littafi a masallaci, akwai al'ubudiyya, shi ma yana na Ibn Taymiyyah ne, shi ma za mu zo makaranta shi. Al'ubudiyya akwai abubuwan da ke cikin sa na Ibn Taymiyyah ne shi ma.
Ƙwarai daga ga Minhajus Sunna wannan Ibn Taymiyyah, irin abubuwan da yake faɗa, irin da yake zagin Sayyidina Ali a cikin wannan littafi Minhajus Sunna, ba zan ma ce Minhajus Sunna ba, dai Minhajul Biɗa.
Ba sa karantarwa. Mutanen iska ne.
Haka wai wani yake cewa wai Ibn Taymiyyah ba kawarije ba ne. Ni kuma nace na rantse da Allah, in dai Ibn Taymiyyah ba kawarije ba ne, to Allah bai taɓa yin wani ba kawarije ba. In dai Ibn Taymiyyah ba kawarije ba ne. Saboda irin baƙaƙen maganganu da ya faɗa akan Sayyidina Ali.
Gaskiya ne.
Cewa fa yake ma Sayyidina Ali yaƙin da Sayyidina Ali ya yi shi ne don neman shugabanci, ba wai yayi ne don Allah ba.
Ka sa abin da ya faɗa masa na Ali? Ya ce masa na Ali wa Aliyun aslama saghiran wal islamu saghiru la yasif. Wallahi
Haka ya faɗa. Musulunci wallahi haka ne. Ƙwarai da gaske a cikin Minhajus Sunna.
Sannan Aliyu ya musulunta yana yaro, musulunci yaro bai inganta ba, inganta haka.
Bai inganta haka yake faɗa, kuma wanda Sayyidina Ali yake.
Bayan ya kira su ɗan tawaye.
Kuma yanzu Allah, kuma yanzu dan Allah wannan ka ce masa ba nasibe ba ne?
Mutane Allah da ya saba, mutanen iska ne, ba sa tsoron Allah.
Allah ya mana tsari da su albarkar Allah.
Ina ganin za mu takaita in babu insha Allah.
Na?
Za mu iya takaitawa ana Malam Bashir ko?
Insha Allah za mu taƙaita kuma sai zama na gaba insha Allah sai ai mana addu'a.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa, a nan za mu kai ƙarshe wannan program namu insha Allah ta'ala, sai kuma ofisin na biyu, wanda ofisin na ɗaya ne wannan, ofisin na biyu za mu ƙara, za mu ci gaba da maudu'in da muke ciki, shine illar wahabiyya da wahabiyanci. Muna roƙon Allah ta'ala shi nisanta mu da waɗannan maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarka annabi sallallahu alaihi. Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin, wa salli ala Muhammad fil akhirin, wa salli ala Muhammad fil yawmiddin.
Afwan, ga sai Siduwar shi a Tijani yana ɗan kira.
Na'am.
Bari mu abu. Assalamu alaikum warahmatullahi Maulana. Maulana na kaina, Maulana na kaina, ya gajiya? Wallahi alhamdulillah Maulana, ƙoƙarin ku ne ai Maulana. Subhanallah. To sai di Siduwar shi a Tijani ne ya kira, kuma ina jin wayan nashi ya katse.
Sai di Siduwar shi mujtahidi mai himma, muna ta ganin ƙoƙari.
Mujtahidi ne sosai. Assalamu alaikum. A afwan, ba kawai Maulana. Na'am, muna kan program insha Allah, yanzu dai muke ƙoƙarin addu'a. Amin ya Allah, amin albarkar manzo Allah. Jazakallahu khairan.
Amma ni abin da ya ban mamaki.
Na'am.
Ga wani ɗan uwa wani zo yana maganar wai shi littafi ne marsiya.
Wallahi haka yake faɗa.
Mamaki na ce to wai menene ma'ana al-uqudud durriya fi manaqib shaykh islam?
To shine.
Ita dai marsiya ana yin ta bayan mutum ya rasu, jimamin mutuwarsa.
Kwarai da gaske.
Ne an tattara shi kan yaban Ibn Taymiyyah da darajarsa.
Kwarai da gaske.
Kaga mu duk abin da muka gani kuma marsiya ce kawai a cikin darajar Ibn Taymiyyah take.
Kwarai da gaske, tunda fi manaqibi suka sa, fi manaqibi Shaykhul Islam.
Ko abin da zai baka mamaki sai ne.
Na'am.
Duk da suke wannan maganganun cewa ai a cikin littafin al-Quduriya ai shi marsiya da akwai ma ni wanda na ji ma ya ce littafin tarjama ne. Shi kuma littafin tarjama
Tarjama?
Wallahi da akwai wanda na ji ya ce wai littafin tarjama ne, shi kuma tarjama ba abin da bai haɗu ba.
Inna lillahi.
Ai idan ma littafin tarjama ne, malamai ai sukan yi nakadi.
Kwarai.
Mun taɓa samun malami guda ɗaya da ya nakadin wannan littafin.
Ko ɗaya.
Kawai a su
Wallahi gaskiya ne.
Allah ubangiji ya shige gaba, Allah ya dafa a gaishe mun da shi babban shi.
Amin amin, albarkar manzo Allah. Muna godiya sosai insha Allah. Jazakumullahu khairan, jazakallahu khairan. Masha Allah. Islam.
Sai dai Sidi Warshi, muna godiya.
Alhamdulillah, muna tare da wani. Na'am. To masha Allah, barka da wannan lokaci, kana tare da Sayyidi Mustapha Usman Malik akan wannan topic. Akwai tambaya?
To na gode. Na tambaya na ba?
Na'am.
Na farko dai ina muku godiya da wannan program.
Na'am, muna ji, malai yana amsa.
Sai kuma ina jin daɗi, dukkan musulmai ne wanda muke so mu ci aljanna.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne. Na'am. Kana ji? Yanzu duk ba mu tattauna akan wannan matsalar ba, ba kuma mun zo mun zauna ne mun tattauna akan matsalan Salatul Fati ta fi Qur'ani 6,000 ko makamancin haka ba, wanda shi ma Shehu Tijjani da ya rubuta, da aka rubuta littafin ba haka yake nufi ba.
Ya kamata ka koma ka je ka ƙara karatu akai, saboda Allah ya umarce mu da cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka yi magana akan abin da baka da ilimi a kansa. Ka fahimta?
Da kamar
Eh, to maganan cewa a ajiye ɗariƙa a ajiye
yana zuwa irin wannan magana. Duka kusan dakika ne, ka fahimta?
A ba mu yi magana, kana ji? Ba mu yi magana akan wannan ba da Allah ba mu da wani isasshen lokaci saboda magariba ta doso kai. Ka bari insha Allah duk ranar da muka yi karatu, tunda ana karatu a wannan page, duk ranar da aka yi karatu akan Salatul Fati din insha Allah, tunda malam ya ji, insha Allah za a ware rana na musamman a yi magana akan Salatul Fati din da kuma duk abubuwan da mutane suke magana akai insha Allah lokacin za a sa nan ban kira sai ka kira insha Allah sai kai korafinka. Amin ya Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah. Madalla. Assalamu alaikum. Masha Allah. Madalla. Na'am Maulana, yanzu ina ga ai mana addu'a saboda ƙarfe 6 yanzu mun samu awa 1 kusan da minti 10. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga network ɗin shi ya samu matsala. Insha Allah tabaraka wa ta'ala sai an ji mu a sabon sati. Za mu zo insha Allah tabaraka wa ta'ala mu zo da matsala a topic na biyu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya taimake mu, Allah ya samu gane abin da ake so mu gane albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.